Bai je ba ko? To, alif lam mim, huruful muqatta'a. Muna bayanin su a tajawidi, muna bayanin su a qira'at, amma wajen ma'ana ba mu cika bayanin su ba, wanda suna ɗaya daga cikin harafai ko kuma ta sa cikin abubuwan da malamai suke yin ƙoƙarin cewa suna daga cikin mutashabihatu masu wahalar fahimta a cikin Alƙur'ani. Ma'ana fahimta shine wai wayannan harufan me fassarar su. Amma in dai abin da ake nufi ne, mafi yawan malamai sun ce kawai ana so a nuna gajiyar da mutane ne akan Alƙur'ani. Kuma shi wannan alif lam mim gulbatu rum, wannan huruful muqatta'a sun sha bamban da yanda suke zuwa a farkon surori. A galabiya in ga huruful muqatta'a an ce alif lam mim ko alif lam ra ko alif lam mim ra, za ga abin da ake magana akai magana ce akan Alqur'ani, magana ce akan wahayi. Amma banda surori guda uku, so ana buɗe huruful muqatta'a din ba a yi maganar Alqur'ani ba. Sura ta farko, kaf ha ya ayin sad, aka ce dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya, ba a yi maganar Qur'ani ba. Sai kuma sura da muka wuce yanzu, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ba a yi maganar Qur'ani. Sai kuma wannan sura, alif lam mim gulibat rum. To su ne wannan aka buɗe da hurufin muqatta'a, amma kuma ba a faɗi maganar wahayi ba, wanda su ma ba maganar Alqur'ani ba. Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Bi ni'mati shine manzanci kenan, Alqur'ani kenan. Qaf wal qur'anul majid. To amma su mana za ka cewa in ana faɗa din, za ga wani babban al'amari ne ake so a bayyana mutane. Gulibatu rum, ana ce gulibatu rum, wato an yi galaba a kan Rumawa, ko kuma huzimat, ko kuma an tarwatsa rundunar Rumawa. A Rum suna ne da ake faɗa wata ƙabila mai faɗin gaske. Ana kuma itilaƙin Rum ana nufin kuma ƙasar Roma. Rum wata al'umma ce wadda tana daga cikin al'ummomi waɗanda suka kafa wata empire a duniya. Sun kafa empire, wato sun kafa wato irin mulki na duniya, yadda sun kame manyan garuruwan duniya suna ƙarƙashin su, wanda suna da tarihi mai tsayi, wanda na ɗauka za mu yi tarihin nasu. To amma dai Rumawa kuma ƙarshe bayan sun sarautarsu sun azabtar da mabiya Annabi Isa, amma a sannan a hankali sai da wato a da'awar Annabi Isa ta mamaye Rumawa, wanda a sanda aka yi wannan yaƙin suna kan wato addinin Nasaranci, wanda za ka samu a mafi yawan maganganun Larabawa ko a cikin hadisan manzan Allah ana kiransu Banul Asfar. Ga ce Banul Asfar, to Rumawa ake ne. Misali kamar hadisin Abu Sufyan, lokacin da Hirakal sarkin Rum ya kirawo shi bayan sarkin Rum ya samu takardar manzan Allah wanda ya aiko sahabin da ya sunansa, wanda ya aiko ɗaya cikin sahabbansa ya kawo masa. Da aka kawo takardar, to kuma ya ajiye ta, ya ce a neman musu mutanen garin Maka, wanda aka sa aka taho da Abu Sufyan da ayarinsa, wanda takardar da mun sha bayani ta a wannan waje. To bayan tambayoyi da aka kammala yi wa Abu Sufyan ya ba da amsa, ƙarshe Abu Sufyan bayan ya bar gurin Hirakal sarkin Rumawa, shi ke cewa da mutanensa, laqad amira Amr bin Abi Kabsha innahu yakhafuhu malik bani al-Asfar. Yake cewa hakika al'amarin Ibn Abi Kabsha ya girmama, ina bin manzon Allah.
Yanzu a ce har Banil Asfar suna tsoronsa? Ina mamaki, saboda kowa ya san cewa Rumawa a sannan su suka fi kowa ƙarfi, daman da su ne da Farisawa. To sai ke cewa innahu yakhafuhu maliku Banil Asfar. Yanzu a ce har sarkin wato Rumawa, shine muhallin shahidi, shi to Banil Asfar, a ce suna tsoron Ibn Abi Kabsha. Yake mamakin wannan. So da magana da ya faɗa musu kan cewa kaga kunnan da nake mulki, to mulki sa sai ya zo nan, sai ya zo ya yaƙe mu, sai ya ci mu da yaƙi. Yace shi na da ƙarshen zamani. To shine yake cewa, to muhalli shahid sai ya ce Banil Asfar. Haka nan idan ka duba cikin tafsirin Suratul Tauba, inda Allah yake tona asirin munafikai, sai ce wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu. Akwai daga cikin munafikai wanda yake cewa kai mun izini, kai mun izini kan na je yaƙin nan, kada ka ce, kada ka dora min na je yaƙi ka fitina ta same ni. Ai a ciki, to a cikin muhalli shahid yake cewa domin ni ba zan iya haƙuri akan banatu Banil Asfar ba. Wai shi in ya ga matan Rumawa, wai kiɗimewa yake yi, shi ba zai iya haƙuri ba. Ma'ana wai kada a takura sai ya je yaƙin Tabuka, ya je ya ga irin matan Rumawa ɗin nan kuma ya kasa haƙuri, je ya lalata. Domin ya kulu udhalli wala taftini. Allah shi ala fil fitnati saqatu. To mahalli shahid dai akwai in kaga ana cewa Banil Asfar, ana nufin Rumawa kenan. Allah ce to an yi rinjaye akan Rumawa fi adnal ardi, inda aka yi rinjaye a wajen su ɗin nan a mafi kusancin wato gari, shi mana mafi kusancin garinsu zuwa garin Farisawa, a nan aka yi yaƙin kuma aka yi rinjaye a gansu. Allah ce amma min ba'di ghalabihim, bayan an yi rinjaye akan Rumawa, Farisawa sun yi rinjaye akan Rumawa, sayaghlibun. Allah ce da sannu su ma Rumawa za su zo su yi rinjaye akan Farisawa. Yaushe? Allah ce fi bid'i sinin, a wasu 'yan tsirarin shekaru wanda ba su haura 10 ba. Domin albid'u a Larabci shine daga 3 zuwa 9. Fi bid'i sinin, a wasu 'yan tsirarin shekaru za a kuma wannan yaƙin. To a wannan yaƙin su kuma Rumawa za su yi rinjaye akan Farisawa. To yaya Farisawa sun yi rinjaye, kuma nan gaba Rumawa za su yi rinjaye? Me ya kawo wannan ya rinjaye akan wannan, wannan ya rinjaye akan wannan? Sai Allah ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Wato lillahi al'amru, al'amarin min qablu, kafin da bayan, duk na Allah ne. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Allah tabaraka wa ta'ala al'amari yana kan nasa ne a farkon al'amari, haka nan kuma a ƙarshe ma nasa ne. Kafin su yi galaba, al'amari yana wajen Allah. Bayan sun yi galaba, al'amari yana wajen Allah. Wa yawma idin, a wannan rana, a ranar da su Rumawa za su nasara akan Farisawa, yafrahul mu'minun, a wannan ne mu'mine za su farin ciki, za su munna bi nasarillah, saboda nasarar Ubangiji da Allah ya bawa ma'abuta littafi nasara akan maguzawa wanda yake ba su da littafi. Kamar yadda aka sani cewa Faris su ne masu bauta wa wuta, mutanen Iran kenan, da kuma Rumawa, wani mutanen ƙasar Rum, su kuma Italiya kenan ko, su kuma suna kan addinin Annabi Isa. To wai da su ne manyan dauloli a wannan a lokacin da aka aiko manzon Allah, su ne super power, kuma sun daɗe suna yin bayan an karya daular Banu Isra'il. Bayan an karya daular Banu Isra'il tun zamanin bayan tafiyar Annabi Suleiman alaihi salam, an karya daular abin nan Yahudawa. To wanda suka zama super power su ne da Rumawa da kuma Farisawa. Irin abin da ya yi irin su ƙasashen Iraki duk suna ƙarƙashin daular Farisawa. Abin da ya yi irin ƙasar Siriya Ƙasar Misira duk suna ƙarƙashin daular Romawa. To sai suka yaƙi, sai manyan giwayen nan suka haɗu suka yaƙi a tsakaninsu. To da aka yi wannan yaƙi, sai Farisawa suka samu nasara akan Romawa. Wannan sai Annabi da sahabansa ba su ji daɗi ba, abin ya dame su, saboda su mushrikai suna tagin farin ciki, domin su mutanen Farisawa Majusawa ne, ba su da littafi, suna addini ne irin addini na maguzanci, ba su da wani littafi. Su kuwa Rumawa suna yin addini ne addini samawi, suna da littafi, sun yi imani da manzannin Allah, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, duk sun yi imani da su, duk da dai sun yi guluyi kuma akan Annabi Isa. To amma tunda suna da littafi kuma suna da ikirarin addini na sama, to sai su mushrikan Larabawa sai dinga cewa, to kun gani, waɗanda suka ce su ma suna da littafi, suna imani da manzanni kamar yadda kuma musulmai kuke cewa, to ga su nan an yi galaba a kansu. Fa ɗan uwanmu Farisawa sun galaba a kansu, a kan ƴan uwan Rumawa, wanda mu ma kuma abin da zai faru kenan a kanmu. To wannan sai mu'mina ba su ji daɗin wannan ba. To shine har suna kuke cewa la yaqiru Allah a'yunakum, Allah ba zai faranta muku ba akan ku yi galaba akan nan namu. To bayan wannan, to sai Allah sai saukar da bayani cewa ai wannan abin da ya faru daman na Allah ne, kuma yan lokaci, yan shekaru kaɗan in za su zo, wanda su ma Rumawa za su yi galaba akan Farisawa. Wanda wannan abu yana ɗaya daga cikin wato babban mu'jiza wanda ta faru a zamanin manzon Allah, wanda ta nuna gaskiya a Alƙur'ani. Domin a lokacin da abin ya faru, wanda har su mushrikan Larabawa sun yi inkarin haka, wanda har suka yi wato gasa tsakanin Sayyidina Abubakar da su mushrikan Larabawa, suna ganin wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. To kuma Allah da iko, kuma bayan wani shekaru kuma sai wannan abin ya tabbata. Shi yasa bayan tabbatuwarsa, wasu daga cikin mushrikan Larabawa sun yi imani da manzon Allah, suka yi imani da Alƙur'ani, domin Allah ya ce zai faru, kuma ya faru din kamar yadda Allah ya faɗa. Malaman tarihi suna da ruwayoyi guda biyu. Ko suna cewa a lokacin da Rumawa suka yi nasara akan Farisawa shine lokacin da musulmai suka yi nasara akan Qurayshawa a yaƙin Badar. A wasu ruwayoyin kuma suna nuna cewa a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma Qurayshawa mutanen Makka, a ranan ne wannan nasara ta faru. A ranan ne aka yi wannan yaƙi wanda yake Farisawa suka kwashi kashinsu a hannun Rumawa, domin sai da suka yi masa kaca-kaca, ma'ana suka yi rinjaye mai girma a kansu fiye da wanda su suka yi a zamanin baya. To shine Allah yake cewa ay wa yawma idhin yafrahu almu'minuna, a wannan rana mu'minai za su yi munna bi nasrillah, saboda nasarar Allah, yansuru man yasha. Dama Allah yana taimakon wanda ya ga dama. Allah yana taimakon wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizur rahim, shine mabuwayi mai rahama. Ka san haka Allah yake, wato iko na Ubangiji, shi tsarin Allah daban yake. Wani lokacin sai ga cewa ahlul batili, wanda ba sa kan daidai, sun ci nasara akan waɗanda suka yi daidai. To amma ba shi ne ƙarshe ba. Haka za a dinga yi, yau wannan nasara, gobe wannan nasara, amma ƙarshe ahlul haqqi su suke nasara akan ahlul batili. Domin haka ma Hirakal da ya tambaya Abu Sufyan, shi sarkin Romawa, ya ce kaifa kana al-harbu bainakum, da kai da wannan, da ku da wannan annabin ƙarshen zamanin, yaya yaƙi yake tsakaninku? Sai shi sijal, sijal, ma'ana wata ran muna yin nasara, wata ran yana yin nasara. Ina so kaga a Badar musulmai sun yi nasara, a Uhud mushrikai sun yi nasara. A cikin amsar da ya bashi sai ce hakan nan, hakan haka sunna Allah take.
Haka sunna Allah take ga manzannin da ya aiko. Wata ran su yi nasara, wata ai nasara a kansu. Yace amma abin zan faɗa maka, ƙarshe shi zai nasara a kanku. Ma'ana sanda za a yi faɗan ƙarshe kenan ko? Ya ka sa akwai faɗan ƙarshe. Ya to kaga shine Allah ke cewa yansuru man yasha. Haka Allah yake yi. Gobe ya ba wannan, jibi ya ba wannan, gata ya ba wannan. Yansuru man yasha. Idan ka fahimci sunnar Allah akan wannan, to kuma wani abu ya zo maka sai kai haƙuri. Haka sunnar Allah take. Yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Yace wa'ada Allah. Wannan abin da aka gaya muku cewa Rumawa za su yi nasara akan Farisawa, alƙawarin Allah ne. Alƙawarin Allah ne. La yukhlifu Allahu wa'ada. Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Duk wannan bayanin ba da ake yi, sai bayan shekara 7 kuma abin ya tabbata. Allah baya saba alƙawarinsa. Tun da ya ce bizu isinin, to a ciki za a yi. Sai ce walakin na aksaran nas. Amma mafiya yawan mutane la ya'lamuna. Bai san haka ba. Bai san Allah in yi alƙawari baya sabawa ba. Saboda suna da gaggawa. Suna ganin, suna amfani da wani al'amari, suna ganin kai, yaya za a ce abu ya za a ce a duniyance abu ya faru? Amma ba san lamarin Allah ba. Lamarin Allah ba haka yake. Me yasa mutane ba sa sanin haka? Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Su mutane suna sanin abin da yake ya bayyana, abin da yake bayyananne na rayuwar duniya. Amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. Amma wa hum, su mutane zaka ga masu rafkana ne ga barin al'amarin lahira. Wannan aya, aya ce take jawo hankali dukkanin mai hankali. Allah yana ambata mana kan cewa mafiya yawan mutane sun fi sanin abin da yake ya bayyana da duniya. Dukkanin abin da yake rayuwar duniya ce, an san yadda za a tsara rayuwa, an san yadda za a yi gine-gine, an san yadda za a yi tsare-tsare, an san yadda za a yi birge, an san yadda za a yi abubuwa na ban mamaki, an san yadda za a yi cuwa-cuwa, yadda za a yi kulle-kulle, yadda za a yi duk wani abu na duniya na tsare-tsarenta. Za ga mutane ko sun san wannan, amma sai ga sun rafkana ga barin lahira. Ka ga mutum komai ya sani, ya san labaran komai, ya yi menene, amma bai yi karatun Alkur'ani ba. Kaga akwai matsala, akwai matsala. Komai za a ce ai suwa da su suke, ya iya kaza, ya iya kaza. To duk mutumin da yake ya san duniya, ya san abin da ake raye duniya, amma bai san abin da ake raya lahira ba, wannan ya zo duniya a banza. Wa ya zo duniya a banza. Duk wani abu za ka yi, ka gyara tsakaninka da mahaliccinka kafin ka gyara tsakaninka da wani mahaliccinka. Duk wani abu da za ka sani a duniya, da za ka tsara shi a duniya, tsakanin mahaluki ne da mahaluki. Amma ka tsara tsakanin mahaluki kai kenan da alƙali. Akwai wata kissa, wani mutum ya zo ya samu wani malami suna karanta Sahihul Bukhari. Sai ce kai, ice kowane irin mutane ne, ice ga garb can turawan yamma suna zuwa wata, amma ku yanzu kuna har yanzu kuna kan Sahihul Bukhari. Ana an ci gaba, ana zuwa wata, ana zuwa wata, ko kuna kiran Sahihul Bukhari? To malamin yana da zaka. Sai ce to me abin al'ajabi? Sai ce mahaluki ne ya sadu zuwa da mahaluki, mu kuma mahalukai ne muke so mu sadu zuwa alkhaliq. Abun halitta ne ya sadu zuwa gurin halitta, mu kuma za abun halitta ne yake so ya sadu da wanda yake halitta. Yace duk, ya ce mu nan muna karanta Bukhari ba don komai ba, don mu sadu zuwa wanda ya halicce mu. Sai ce amma, sai ce ka san na faɗa maka wanda yake taɓaɓɓe? Sai ce a'a. Sai ce wanda yake shi bai je watan ba kuma bai kan Sahihul Bukhari ba. Yace ka san al-muflis, wanda yake ya tashi ko oho, shine muflis, mana ko oho kenan. Ka san wanda ya tashi ko oho? Yace wanda yake shi bai je watan ba kuma bai zo kan Sahihul Bukhari da shi ba. Sai shi kenan ko.
To ya'lamuna zahira, duk wani abu da mutum ya sani na duniya, in dai bai san abin da zai san Allah ba, to ya tafi. Shine kaga, shine abin da Allah ke cewa ya'lamuna. Kuma nan da Allah tashi bayani ma sai ce zahiran, ya ce abin da yake ya bayyana. Ma'ana ita kanta duniyan ma bai san haƙiƙaninta ba, kawai sama ta kawai ya sani. Domin da ya san haƙiƙaninta, da bai rinjayi zuwa gare ta ba. Da bin shi ne Zamakhshari ke cewa wannan faɗin Allah ya'lamuna zahir min hayatid duniya ya nuna akan cewa duniya tana da abin da yake bayyananne, ina da abin da yake ɓoyayye. Abin da yake bayyananne shine waɗanda 'yan duniya suka sani, shine sun san yadda ake jin daɗinta, sun san yadda ake ƙayatar da ita, yadda ake mata ƙulle-ƙulle. Amma abin da yake ƙarƙashinta shine da wannan duniyar wake wannan abin da ke ƙarƙashin duniya ita ce da ita za a yi izina a san lahira, da ita za a yi izina a san lahira, da ita za a yi guzuri ake yi da ita da ayyuka na ƙwarai don aje lahira. Wanda ya san haƙiƙanin duniya ya san guri ne na yin guzuri. To shine ma'ana ya san haƙiƙanin duniya, ai guri ne na yin guzuri. Ba amma wanda bai sani ba, to bai ɗauka ta guri na yin guzuri ba, ya ɗauka guri ne na sharholiya. To ƙarshe sai duniya ta ƙare, wasu sun je lahira da guzuri, shi ko ya zo ya je babu guzuri. Ka san ko tafiya aka je wani gari, da wanda ya taho da guzuri da wanda bai taho da guzuri ba, wa yake da kwanciyar hankali? To balantana kuma lahira. Wanda ya zo da guzuri na tsoron Allah da ayyuka na ƙwarai, da kuma wanda ya zo kuma babu guzuri. To shi ne Allah ke cewa ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya. Shi ne malamai suka cewa sun san al'amuran duniya, sun san ya za a yi shuka, ya za a yi girbi, ya za a yi kaza, ya za a gina kaza, komai an sani. Amma kuma abin da yake isa ya shafi lahira, wannan duk an rafkana gare shi. Ba iya sallah ba, ba iya azumi ba, ba iya duk wani abu da ake saduwa ga Allah bai sani ba. Kamar shi wannan mutumin ko shi bai je watan ba, kuma bai zo kuma ya kan sai Qur'ani ba. Allah ya ce, awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba za su yi tunani a cikin kawunansu ba, irin halittar da Allah ya musu? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah bai halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya, ma'ana sai da manufa, wa ajalin musamma, kuma ya halicce su zuwa wani lokaci abin ambato. Ma'ana sammai da ƙasai ba dawwama za su yi ba, akwai iyaka lokacin da Allah ya yi za su gama. Lokacin yana gamawa, to sun gama aikinsu. Kuma Allah ya halicce su da manufa. Me manufa? A ganin su, a san shi, a bauta masa. Wa inna kathira minan nas, hakika yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim lakafirun, wallahi masu kafircewa ne da gamuwa da ubangijinsu. Awalam yasiru fil ardi, sun ba su tafiya a doron ƙasa ba ne ba? Ai sun yi tafiya. Fa yanzuru, su duba, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke gabaninsu ya kasance, waɗanda aka aiko musu manzanni suka ƙaryata su. Kanu ashadda minhum quwwatan, su sun sani wa'annan al'ummomin wanda aka halakar sun fi su tsananin ƙarfi, ƙarfi sun fi su, jiki da halitta da ƙarfi sun fi su. Wa atharul arda, kuma sun tona ƙasa, sun tona ƙasa, sun yi rami, sun yi komai da komai, sun yi shuka. Wa amaruha, sun raya ƙasa, akthara mimma amaruha, fiye da yadda su wa'annan al'ummar ka ya Rasulullah suka raya ƙasa. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, amma manzanni suka zo musu da hujjoji, amma suka ƙaryata su. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ya zalunce su ba da ya halakar da su, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance su masu zalunta kawunan su ne lokacin da suka fanɗare wa mahaliccinsu, suka fanɗare wa wanda ya samar da duniya gabaki ɗaya. Summa kana aqibatul ladina asa'u su'a, sannan sai ƙarshe sakamakon waɗanda suka munana ya kasance abu ne mummuna, wanda suka yi rashin kirki, sakamakon su shi abu ne su'a mai muni. An kazzabu bi ayatillah, domin sun karyata ayoyin Ubangiji.
Wa kanu biha yastahzi'un, sai kasance suna yin izgili da ayoyin Allah.